Wa'azin wanda ya tsokaci akan muhimmancin ibadar sallah ga rayuwar musulmi. Mai wa'azin Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya bayyana muhimmanci da matakai da kuma alkhairan da ke tattare wajen gudanar da salloli na wajibci ga al'ummar musulmi.
Yawanci abin da ya sa kuka sallah ba ta canja mutane su zama mutumin kirki. Kina sallah kina gulma, kina sallah kina kula kishiya sharri, kina sallah kina faɗa da matan ɗanki, kina sallah kina faɗa da uwan miji, kina sallah kina rikici da uban miji, kina sallah kina dambe da ƴan uwa da dangi, kina sallah kina shan tramol, kina sallah kina shan Benylin, kina sallah ƴaƴan ki duk ashar da suka haddace a bakin ki suka ji.
Malamin ya bayyana cewa Allah subhanahu ta'ala yana karɓar sallar mai ibadar sallah ne muddin dai ya gudanar da ita bisa ƙa'ida da sharuɗan da take ɗauke da su. Ya ƙara da cewa ana samar da ladar ibadar sallah ne daidai kwatankwacin irin yadda aka gudanar da sallar.
Idan za ka yi asuba, ka yi ta a lokacinta. In za ka yi azahar, ka yi ta a lokacinta. In za ka yi la'asar, ka yi ta a lokacinta. In za ki yi magariba, ki yi a lokacinta. Kar ki ce to ai kwashe tuwo na tsaya har gashi an kira isha. Wa ya ga miki kwashe tuwo yana gaba da sallah?
Sheikh Kabir Gombe wanda ya bada misalai daban-daban nau'in su ayyuka da mutum kan yi a lokacin sallah, wanda hakan kuma yakan iya ɓata mashi sallarsa. Da haka ne ma ya shawarci al'ummar musulmi da su tashi tsaye wajen neman ilimin gudanar da ibadun salloli domin samun sallah karɓaɓɓiya a wurin Allah subhanahu wataala. Cikin jawabin ta jim kaɗan bayan kammala wa'azin, matar mataimakin gwamnan jihar Hajiya Jummai Hassan Nasiha ta yaba ma mai wa'azin dangane da wannan maudu'i da ya magana a kai. Haka ma ta kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi mata da ke wannan jiha da su tashi tsaye wajen neman ilimi.
Ina so in ba ku shawara da ku da annan da wayanda a waje da kuma wayanda za ku koma, don Allah da Annabi mu ci gaba da faɗakar da junanmu game da ɗiyanmu, alheran da suka kawo mana mu kula.
Wa'azin na wannan mako dai shine na 1129 tun lokacin da aka soma shi. Muhammad Abubakar.